Ke ɗauke da su a cikin wannan shirin. Malamu ne maka barka da zuwa a cikin shirin.
Barka kare.
Sunana Abubakar M Sadiq marubuci da nake jagorantar shirin nake cewa ku kasance tare da mu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول، أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأراك.
Tumadalla, Malam, a satin da ya gabata muna bayani ne akan ɗabi'o'in dabbobi, sai muka karɓi tambayoyin masu saurare, kasancewar akwai tambayoyin da yawa a koda yaushe suna shigowa. To insha Allah a yau za mu buɗe shirin ne da tambayar da ke magana akan shin ko wani mutum zai iya yi wa wani mafarki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
Yana yiwa wani ya yi ma wani mafalki, domin akwai ka'idodi waɗanda su malaman fassarar mafalki suka faɗi. Misali, wanda ya mafalkin da bai cancance shi ba, wanda an auna shi an ga cewa shi wannan wanda ya mafalkin ba nashi ba ne. To za a lura a gani wani mutum ne yake da suna irin na shi wanda ya mafalkin. Idan an ka gani sai an ka ga shi ya fi cancanta da shi, to wannan mafalkin ba na wanda ya bane, yana ga wanda sunan ya yi daidai da shi, wanda ya cancanta da wannan. Sa'an nan kuma ɗa, yaro ɗa yana yi ma uba ne mafalki, ya an fassara ma'anar sai ta koma ga uban. Sa'an nan kuma bawa yana yi ma uban gida ne mafalki, idan an fassara sai ya koma ga uban gidan. To haka dai su malamai suka yi, hamma wani malami cikin wasu abiyatu yana cewa: wal abdu ru'yahu takhussul maula wa ma tarahu al mar'atu nalal ba'ala. Wai bawa in yayi mafalki to yana keɓanta ga uban gidan shi, ita kuma mace idan ta yi mafalki kuma tana iya ma mijinta mafalki. Ya ce wanqul ilal walidi ru'ya tifli, shi ko yaro ƙarami ya mafalki ya faɗi, in dai har ya iya ɗumi ya faɗi ya ce ga abin da ya gani, to ya an fassara shi abin nan zai koma ga uban. Shine yake nuhi wanqul ilal walidi ru'ya tifli, wai ka cira tadda fassaran mafalkin yaro ƙarami zuwa uban shi. Ya ce amma duk da sharaɗi in kana ha'ula'i ghairal ahli, in waɗanga da na yi mafalkin duka ba su cancance shi ba. Misali, bawa ne sai ya mafalkin gashi an sami alkyabba an aza shi bisa doki. Kaga ba ahalin sarauta ba ne shi bawa. To don haka mai gidan nashi wanda shi yake ƙarƙashi nai, wannan mafalki yana nuna mai gida ne zai yi sarauta, amma dai ba shi ba. Haka nan kuma in yaro ƙarami ya mafalki wanda yake yaro ne bai wata hulɗa bai wani abu, sai ya mafalkin wani abu wanda ka nuna samun ɗaukaka ko samun wani girma ko samun wata riba, sai a ce to uban shi shi zai samu. To haka nan sai malamai suka ce lalle wani yana iya yi ma wani mafalki.
Na'am. Hakan na nufin kenan ta kowane ɓangare ana iya samun tsakanin uba da ɗa, uwa da miji ake magana da bawa da sarki, duk kowane ɓangare ana iya samun wani ya yi mafarki wanda ba shi ne ya jibanta ba, ma'ana wanda yake sashen shi ne ya jibanta.
Eh, haka ne, ai shi mafalki har wanda baka sani ba kana iya ma mafalki. Misali, kawai da mun ka faɗi cewa ana diba, misali mutum ya mafalki amma an auna mafalkin ba nashi bane, sai a ga wani na adda irin sunan. Zaka ga ma wanda adda irin sunan kilan ba ku da ma wata alaka ko kuma ba ka da wata hulɗa da shi, amma shi adda wannan mafalkin ba kai ba, kai kai ka amma nashi ne.
Na'am. To masha Allah malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawar ta. Kamar saurari, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega 95.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar, wanda shine ke ci gaba da amsa muna dukkanin daukacin tambayoyin da muke ɗauke da su a cikin wannan shirin. Masu rare kuna kuma kuna iya turo muna saƙon karta kwana akan lambar waya 07063606692. Da fatan za a kyautata rubutu kuma a cika ka'idodi da sharuɗan da malam ya sharɗanta kafin a turo saƙo. Malam, kai tsaye bar mu je ga tambayar mu ta gaba wadda ake buƙatar sanin ko ana fassara mafarkin da kafiri yayi, ma'ana wanda ba musulmi ba.
Eh, ana fassara ma kafiri mafalki idan yana buƙata, sai dai ka'idodin nan da an ka faɗi.
Na usulu ta'birin ru'ya ba a canza ko ɗaya. Ana amfani da Ƙur'ani, ana amfani da hadisi da sauran ƙa'idodin. Idan shi kafirin da ya mafalki yana cikin waɗanda Allah ya magana da su cikin Alƙur'ani, a misali ko Yahudu ko Nasara ko makamantansu, to za a koma ga Alƙur'ani sai a diba mi Allah ya faɗi game da su, kuma abin da ya mafalki mi Ƙur'ani ya ce game da sha'anin wannan abin. Misali, idan muka ɗauki Ƙibɗawa, su Ƙibɗawa wasu ƙabila ne, suna cikin ƙasar Masar suke, kuma Allah maɗaukin sarki ya yi magana game da su lokacin da ya aiko Annabi Musa alaihi salam. To su ne ka mulki ga wannan lokaci, shi ma Fir'aunu yana cikinsu. To sai Allah maɗaukin sarki da ya ga sun ƙi yin imani da abin da Annabi Musa alaihi salam yake kira gare shi, to sai kama aiko musu azaba ɗaya bayan ɗaya. Kamar wadda aya ta Alkur'ani ta faɗi cewa Allah maɗauki sarki ya ce fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin. Sai muka aiko musu da dufan, wato ruwa na halaka, wal jarada da kuma fari, wal qummala da ƙeya, wad dafadi'a da kwaɗi, wad dama da kuma jini, ayatin mufassalat. Ubangiji ya ce ayoyi ne waɗanda suke rarrababbi. To duka waɗanga abubuwan da an ka aiko musu a daban-daban ne, sai an aiko abu guda, idan ba su tuba ga abin da aka yi ba sai a koma turo guda. To haka idan shi ba ƙibɗe ya mafalkin cewa ga ruwa nan sun taso magari, musiba ta gare shi don ita ga da ta yi wannan magana. Haka kuma ba ƙibɗe ya mafalkin fari, shi ma musiba ta. Wal ƙummala, ita ma ƙiya in ba ƙibɗe ya mafalkin ta gare shi musiba ta. To haka kuma su ma kansu Yahudawa idan suka yi mafalkin biri, shi ma musiba ta gare su, don Allah maɗaukin sarki cikin Alkur'ani ya yi magana yana cewa wa laqad alimtumul ladzina atadaw minkum fis sabti fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Haƙiƙa ku Yahudawa kun san cewa cikin ku akwai waɗanda sun ka ƙetare iyaka ranar Asabar da Ubangiji ya ce kada a yi kamun kifi ranar Asabar, sai suka tafi suka yi. To sai Ubangiji ya canza musu halitta ya maishe su birai. To shi biri ga Bayahude musiba ta gare shi. Amma idan ka dibi waɗanga abubuwan, shi kwaɗo ga asali ne ga malaman fassara mafalki wani mutum ne mai yawan ibada wanda yake abidi ne. To shi kuma jini ga musulmi, in mutum mafalki ya sha jini in bai da lafiya, samun lafiya ne. Sa'an nan kuma in jini ya fita ga jikin mutum ta hanyar yanka ko jimuwa, shi ma samun lafiya ne in ba shi da lafiya. To amma su kan ƙibɗawa ba haka abin yake gare su ba. Su kuma biri su ma Yahudawa bai da kyawu gare su. To wannan hanyar ce za a kama bi har ga waɗanda su ma ba su da littafi, ma'ana ba a aiko musu littafi ba kuma Ubangiji bai magana su cikin Ƙur'ani ba. Misali irin mutanen da muke da sunan masu bauta abubuwa na gargajiya. To abin da za ka yi kawai, idan wani daga cikin su ya mafalki, sai ka diba abin menene suke bauta masa, nan mi a matsayin wannan abin gare su. Mutanen ƙasar Hindu, wato Indiya, su in mutu ya mafalkin gashi yana zina, shi ko samun kusanci na ga harkar ibadarsu, domin suna samun kusanci ga ibadarsu da abin nan ta hanyar yin zina. Wanda yake shi kuma wanda ya saba ma wannan, shi ko musulmi, shi ko aikata laihi ne. To don haka sai a diba kahiri wani abu ne yake bi, mi yake bauta ma, Qur'ani yayi magana te ko bai magana te ba, hadisi ya zo da wani bayani game da shi ko bai zo ba. To ta hanyar nan dai ta za a iya bi a fassara mishi. Kuma ana fassara ma kafiri mafalki yana buƙata sai a fassara mai da Alƙur'ani.
Masha Allah. Mai saurare, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa maka daga nan gidan rediyon Garkuwa, mita 95.5 a bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku, kuma muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin ɗaukacin tambayoyin da muke ɗauki da su a daidai wannan lokacin. Malam, bar mu je ga tambayoyin masu saurare. Tambaya ta farko na cewa, salam Garkuwa FM, ne Gazali daga Kebbi State. Kamba, ina da aure, na yi mafarkin babana ya aike ni wani wuri, amma ina fira ne kamar tsuntsu suna ina tashi, kuma mutane suna ta kallona. Kuma malam, na yi mafarkin zan je Makka har da 'yan rakiya. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah.
Eh, to shi mafalkin tashi sama, su malaman tabir ru'ya sun sa wani ƙaidi Cewa in mutum ya tashi sama ana son a lura da mi ya tashi, a su sun fi son a tashi da fika-fikai.
Na'am.
Domin shi adda aminci.